Da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku. A yau bidiyon namu na yau zai sharhi ne dangane da makomar Afirka. Ma'ana dai a daidai lokacin da ake kallon cewa Afirka ya kamata su haɗa kansu, sai dai kuma juyin mulkin Nijar na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara dagula alaƙa tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Kuma tun bayan kawo ƙarshen wannan wato a takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba ma Nijar, za a iya cewa duk da an cire wancan takunkumi babu wani sauyi dai a hukumance. Kuma babu wani abu da aka gani a ƙasa wanda za a iya cewa ya canza wancan makoma. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙasashen Afirka da dama na ci gaba da samun haɗin gwiwa tsakaninsu. Sai dai kuma a ɓangaren Najeriya za a iya cewa ta samu wato akasi tsakaninta da Nijar, kuma wanda za a iya cewa an samu gagarumin matsala. Shin me wannan yake nuni da cewa yanzu haka a Afirka ci gaba aka samu ko kuma ci baya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙaraurawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Masana dai na duba yiwuwar cewa wato rikicin Nijar da Najeriya, ko kuma a ce wato tun bayan samun juyin mulki a jamhuriyar Nijar, al'amura ke ci gaba da dagulewa, musamman ma dangantakar Najeriya da Nijar da masana ke makallan cewa dangantaka ce ta tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Sai dai kuma a yanzu haka an sake samun haɗewa tsakanin Afirka, wato ƙasashen da suka haɗa da Mali, Burkina Faso da Nijar ɗin. Su ne ƙasashe guda uku da suka fi samun jituwa tsakaninsu. Maimakon za a iya cewa alaƙar Najeriya da Nijar ta maƙwabtaka. Yanzu haka dai za a iya cewa bayan cire wancan takunkumi, sojojin na Nijar har yanzu ba su aminta da Najeriya a matsayin ƙasar da za su dinga mu'amala da ita ba. Domin kuwa a yanzu haka ma sun yi watsi da yin fatali da batun dawo masu da wutar lantarki da Najeriya ta katse masu tun a wancan lokaci. Hakan dai na nuni da cewa tamkar sojojin har yanzu a cikin fushi suke na cire masu waccan wutar lantarki da Nijar ta yi. Ma'ana dai Najeriya da ta cire ma Nijar waccan wutar lantarki a lokacin da aka samu juyin mulki. Kuma za a iya cewa dai 'yan majalisun arewacin Najeriya sun taka muhimmiyar rawa wajen hana wato ƙungiyar ECOWAS afka ma Nijar. Kuma za a iya cewa wannan ba abin mamaki ba ne duba da yadda dukkan wanda yake yankin arewa yana da alaƙa da jamhuriyar ta Nijar. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dai za a iya cewa ba shi da fahimta game da al'amuran da kuma yanayin alaƙar da Najeriya take da ita da Nijar. Wasu na kallon cewa shi ne dalilinsa na farko da ya ƙoƙarin wato batun afka ma Nijar ɗin. Sai dai kuma a nan gaɓar ana yaba ma 'yan majalisu da suka fito daga yankunan arewa. Har yanzu dai babban burinmu shi ne haɗewar Najeriya da Nijar da ci gaba da alaƙa.